Assalamu alaikum jama'a, har ila yau rundunar ta yi nasarar kama wannan bawan Allah da kuke gani mai suna Ibrahim Isa, wanda ke zaune a garin Yana da ke ƙaramar hukumar Charanchi, bisa ga zargin shi da hannu a cikin aikata laifin sata da garkuwa da mutane, wanda a halin yanzu muna kan faɗaɗa bincike. Abin da ya faru shi ne, shi wannan bawan Allah da kuke gani yana iƙirarin cewa shi malam ne mai almajirai kuma yana ba wa mutane taimako. To akwai wani mutumi wanda aka ɗauke ma yaro, wanda yaron shi ya ɓace a cikin wani lokaci cikin shekara ta 2022 a garin Mani, inda wani bawan Allah ya haɗa shi da wannan mutumin akan ya taimaka mishi da addu'o'i domin yaron shi ya bayyana. Wannan bawan Allah da samun wannan labari, maimakon ya taya su da wannan addu'a domin a samu wannan yaro cikin ƙoshin lafiya, sai ya yi amfani da wannan dama ya samu wani layi, ya samu wata waya yake kiran shi mahaifin wannan yaron, saboda ya ji labarin daga bisani, ya ji labarin cewa kafin nan mutumin a ƙoƙarin da yake na ya samo yaron shi an karɓi kuɗi a hannun shi har kimanin naira miliyan 2. Shi ma ya yi amfani da wannan dama domin ya wato karɓi shi ma wa'innan kuɗi, inda yake amfani da layi na daban banda wanda mutumin ya san shi da suke magana a matsayin shi na malam, yake ce mai shi ma'aikaci ne kuma yaron shi yana tare da su, don haka ya biya kuɗi naira miliyan 1.5 domin a sakin mishi yaron shi. Amma bari mu ji daga bakin shi. Ya sunanka?
Ibrahim Isa.
Ibrahim Isa, shekarunka nawa da haihuwa?
24.
Ina kake da zama?
Yana.
Yana. Ina kenan, wani ƙaramar hukuma?
Charanchi.
Charanchi. To me ya faru?
Ni ina zaune ne.
Meye sana'arka?
Karatu ne da koyarwa.
Karatu da koyarwa.
Da kuma noma. To ni ina zaune ina addu'o'i ne akan duk wanda ya ɓace in an zo gurina insha Allahu ana dacewa. To sai bayan sati 4 da ya wuce akwai wanda aka yi, bayan wata 2 da ya wuce akwai wanda aka yi ma aiki cikin ‘yan uwan su Alhajin nan, watan shi 3 ba a san inda yake ba, suka yi min magana Allah ya sa ya bayyana. To jin hakan an samu nasarar wani ya bayyana, sai suka yi min magana akan su ma akwai wani yaro ana ce mai Bello wanda ya ɓace shekara 2 kenan. To shine suka yi min magana ya za a yi don Allah ya fito, sai na ce to su bani kwana ɗaya in bincika masu. Bayan nan sun min bayanin sun je guri sama da 10 an ce masu yana da rai. Sai na ce to ba matsala. Bayan kwana ɗaya abin da Allah ya sanar da ni na faɗi masu yana da rai. Sai suka ce to ba matsala, ya za a yi malam a taimaka mana? Na ce to za a bani 500,000 amma sai yaro ya tabbata. To amma za ku fara bani 80,000 zan sai kayan aiki. To bayan nan kuskuren da aka samu, sai na samu wani sabon layi na kira shi akan ni ma'aikaci banda layin da muke waya da shi. Na ce yaro na hannuna ya ba da miliyan 1.5. To bai turo miliyan 1.5 ba, yana sa rana yana sa rana, muna zaune mun gama karatu kenan na dare zuwa bayan isha'i zuwa bayan magariba sai na ga ma'aikata sun taho da ni nan Katsina.
Me ka ce mashi kai, mene ne matsayinka lokacin da ka kirawo shi?
Matsayin ma'aikaci na kira shi.
Wane irin ma'aikaci?
Ni domin Allah ma'aikaci na ce.
Ka ce mai kai da ka kira shi ka ce mai kai ma'aikaci ne.
Eh, ƙwarai.
Bayan nan sai ka ce mishi me?
Sai na ce ya ba da miliyan 1.5 yaro na hannuna.
Yaron na hannunka. Kenan wani irin ma'aikaci kake magana?
To ni dai lokacin dai maganar da na mai na ce mai dai ma'aikaci ne.
Ɗan sanda ko soja ko DSS?
Ma'aikacin lafiya ne kai?
Ban mai dai bayanin haka ba, kawai dai na ce mai ma'aikaci.
Ma'aikaci wanda yake ɗaukan mutane a biya shi kuɗi ya saki mutane ko me?
Eh, ma'aikaci to ga.
Kawai kai dai ma'aikaci ne ya baka kuɗi ka sakin mai yaro.
Eh, haka muka yi bayani.
To yanzu ga ka a hannun hukumar 'yan sanda.
Eh, ƙwarai.
To kana yin addu'a mutane a gano mutane, yanzu me yasa ba za ka yi ma kanka addu'a ba yanzu ka kuɓuta daga nan, misali a ce ba ka nan?
To wannan ai.
Ko addu'a ba ta yi irin nan?
Wannan gurin ai guri ne na abu. Komin shirin ka nan in ka zo ai shi kenan.
To mun gode.